الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahama shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allah ta'ala ya yi daidai da 3 ga watan Zulhijja, hijira annab Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda insha Allah ta'ala ya yi daidai da 30 ga watan biyar miladiya shekara 2025 in ya inganta. Wanda wannan shine insha Allah ta'ala darasinmu na goma sha na 21 a cikin wannan littafi mai suna Al-Aqidatul Atfal, wanda taken karatun namu shine tauhidi, addinin annabawa. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Wanda wancan sati, idan 'yan uwa ba su manta ba, mun ida bayani dangance da abin da ya shahi bid'a, inda malam ya ce su'al, tambaya, ma hiyal bid'a, mi ake ce ma bid'a? Yace al bid'atu hiya ihdathu amrin fid dini, shine mutum ya kirkiro wani abu a cikin addinin musulunci, yashbahu an yakuna minhu, wanda yake kama da addini, wa laysa minhu, amma wannan abun ba addini ba ne. Wanda mun yi ta'arifin bid'a lugatan wa istilahan, ko mun kawo kuma magungunan malumai dangance da abin da ya shahi bid'a, da kuma ayoyi na Qur'ani da hadisai na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda dukkansu suna mana bayani haɗarin da ke da kwaimi cikin bid'a. Wanda ita bid'a in ka kalla ma, mai yin bid'a zai ci gyaran Allah subhanahu wa ta'ala kuma zai ci gyaran manzon shi ne. Saboda mi? Allah ƙarara a cikin Alƙur'ani ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum ko wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah ya ce a yau haddadat, Allah ya ce na cika muku addininku, addinin da na yarda da shi kadai ku shine musulunci. Muna fahimta ko? Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce fa inna kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala. Haka ya ce man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Kaga haddadat Allah ya ce ya cika addini. Ga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a kago wani abu a cikin addini. A to kenan kaga mai bid'a zai iya komawa har Allah subhanahu wataala yana tuguma da ba daidai ba. Shi yasa Imam Malik rahmatullahi alaihi wancan satin mu yi bayani yake cewa duk wanda yake kallon akwai wata bid'a mai kyau a cikin addini, to yana tuguman manzon Allah da yaudara, yana tuguman manzon Allah da ya haɓo ya addinin Allah. Muna fahimta ko? To yin uwa, so ake musulmi ya rayu ƙarƙashin addini. Rayuwar musulmi baki ɗayanta ibada ce. Duk abin da ka zo yi, ka diba ya musulunci ya karanta da wannan abin ka yi. Muna fahimta ko? Kuma mu ƙaurace ma bid'a, mu ƙyamaci bid'a, mu ƙyamaci masu yin bid'a wanda suke ɗarme ma bid'a gindi, ba wai jahilai ba wanda suke su ba su ma san me ake ce ma bid'a ba. Muna fahimta? Kawai su dai suke yi. Yanzu ka ɗauka uwayenmu da kakanninmu, su dai kawai tahiya suke, ko ba haka nan ba ne ba? Su ina ruwansu da ni shi ya ma san meye bid'a, balle ka zo kana ce mai wani bid'a babu kyau.
Bai ma san me haka nan ba. Wannan za ka yi mishi bayani, kai ta mai addu'a Allah shirye da shi, ko ba haka nan ba ne ba, ya dawo ya gane gaskiya. A to amma irin malumai wanda suke riƙe san ransu, wallahi sun sani cewa ba wani dalili da ya zo kan cewa misali in an sallame sallah an ce assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum, liman ya jiyo ce ai istighfari 11, hailala 11, salata annabi 11, wallahi sun sani babu, amma kawai suna bin san ransu ne suna yi, ko ba haka nan ba ne? Ka ɗauko Akhdari, ai gashi nan ko har sallar in ta rikice sai da ya kawo ma qabli da ba'adi, ya mance da wannan abin ne bai kawo ba. A shi yasa wani malami yake cewa dan bid'a in ya zo da bid'a ka tambaye shi na farko, wannan abin addini ne? Sai ce ba addini ba ne amma mai kyau ne. A mai kyau ne, mai kyau ne ce eh, mai kyau ne ce eh, to shikenan mun je yana da kyau ko ce eh yana da kyau. To yanzu ka ce wannan abin manzo Allah bai yi bayanin shi ba, addini ne kuma yana da kyau. A kina yanzu ka hi manzo Allah ilimi koko? Sai ce a shi bai ce ba. To ya aka yi manzo Allah bai bayanin shi ba kuma addini ne, kenan manzo Allah ya ɓoye addini koko? Ka ce addini ne kuma manzo Allah bai bayanin shi ba, ya mance. A shi yasa yan uwa Allah ya tsare mu da bid'a kuma ya shiryar da masu yin ta, kuma ya ba mu iko mu kama addinin mu yadda ya dace. Muna fahimta ko? Sai malam ya ce su'al tambaya, hal fi dini bid'atun hasana, shin ko akwai wata bid'a mai kyau a cikin addini? Yace laisa fi dini bid'atun hasana, babu wata bid'a mai kyau a cikin addinin musulunci. Dukkan bid'a bata ce kakaf inta, karama da babba. Duk in dai bid'a ce abun ba addini ba ne to wallahi bata ne kawai, ba ta da alheri ko kaɗan. Alheri kaɗai ya taƙaita ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi kaɗai. Duk wani abu wanda yake ya saba makarantar manzo Allah wallahi ba alkhairi ba ne ba. Kuma wannan shine haƙiƙanin soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko sallah kadiba ya manzo Allah ya karantar kai taka, azumi kadiba ya manzo Allah ya karantar kai naka. Yanzu ba sallah ke tahowa ba galayya, kadiba mi manzo Allah ya karantar ka zo kai naka, ko ba haka nan ba? Musamman ga wani abu ya faru ko idi ya haɗu ranar juma'a ko subhanallah. To mun yi bayani wancan satin cewa babu wata bid'a mai kyau a cikin addinin musulunci. Kenan ina kallo wannan gaba ce wadda ba sai mun yi dogon bayani a cikin ta ba. In dai a addini ne kawai babu bid'a mai kyau, saboda me? Addini ya cika, baya buƙatar ziyada kuma baya buƙata ragi. Baka ƙara baka ragewa. Al-yawma akmaltu lakum, ka yarda da wannan aya, ya cika ya cika, to shikenan kawai. In kuma baka yarda da ita ba, kana iya ƙaro wasu abubuwa. Shi yasa Allamatul Usaimin yake cewa daga kaga bid'a to Muhammadu Rasulullah ce ke rawa. Muna fahimta? Yace duk wanda ke bid'a bai yarda ba ko kuma bai ida yarda ba cewa lallai manzo Allah manzo Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ranar nan ban san in kun ga wani bidiyo ba, da ya jima Ɗahir Bauchi yake ga yin dat inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba Shehu Tijani ɗariƙa, hijira da ko shekara 1100 har da ko sattin ko nawa, na mance data inda ya gai. Wai ido da ido manzo Allah sallam ya taso tun daga Madina ya zo ya ba Shehu Tijani ɗariƙa bayan manzo Allah ya shekara 1100 har da mutuwa da wani abu. Doctor, ai na sama shi kaji ko? Kai ma ka saurare shi to juha. To yanzu duk da wannan akwai wanda sun yi imani, ka yi imani wanda ya mutu yana tashi? A? Kuma zan ce, in dai da gaske ne, ai kamata ma a ce Shehu Tijjani ya je Madina ya amso, ko ba haka nan ba? A? To amma manzo Allah ne ya taso da kanshi ya zo ya kawo ta. Waye kenan? A? Waye hi? Bai ji ba. Waye hi wai?
Ba ta haɗuwa. Allah ya sa mu cika da imani. To sai malam ya ce su'al tambaya, hal ya'lamul ghaiba ahadun? Shin akwai wani wanda ya san gaibu? A? Kayan mu karanta amsan malama zai ba mu amsa. Allah ɗaya san gaibi. Aha. Wannan masala babu aqwal ko qaulaini. A? Aha. Ko duka kun yarda Allah kaɗai san gaibi? To. Amma mawaƙi Abdulkadir yake cewa idan ka tashi kai magana kana a kananka ko ka tsina, zaman Bagadaza baya hana ya ganka ya ji ka ko a ina, kaɗai yake bai kamata sa ba, ya ce wali yake Shehu ko a ina. Kun gane? Yace in ka tashi kai magana duk inda kake kai magana, ya ce kana Kano ko kana Katsina, can inda yake Bagdad, a ya ce baya hana ya ganka ya ji ka ko a ina, kadai yake shi kadai yake Shehu Abdul Qadir Jilani bai kamata sa ba, ya ce wali yake Shehu Abdul Qadir Jilani ko a ina. A daga cikin aƙidu na ɓata akwai masu da'awar gaibi, na daga cikinsu 'yan shi'a. Shi'a suna da awon limamansu guda 12 kaf sun san gaibi. Haka sufaye, muna fahimta, masu zaƙewa suna da awon wasu shehunansu sun san gaibu, suna da awon manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya san gaibu. A to amma za mu zawa mu ji mi Allah ya ce kuma mi manzan shi ya ce dangance da mi al'amari na gaibi, wanda malamai suka ce ita wannan gaibun shine ake ce ma huwa ma gaba an khalqi wala ya'lamuhu illa Allah. Suka ce wani abu ne wanda ya ɓoye mahalittu baki ɗaya, babu wanda ya san shi sai Allah. Muna fahimta ko? Allah kaɗai ya san abin da zai faruwa gobe. Muna fahimta? Shi kaɗai ya sani, sannan kuma shi kaɗai ya san ya abin zai kasance, shi kaɗai ya san a ina abin zai kasance, kuma shi kaɗai ya san bayan abin ya kasance mai zai faruwa. Duk wani plan da za ka ɗorawa ka ce bari ka ga na san yanzu in aka tai wuri kaza aka yi kaza kaza zai faruwa, hasashenka ne, ko ba haka nan ba ne ba? So nawa zai faru a ce kam wallahi bai yi tunanin wane ya haka ba, ha baka ga yadda aka mishi ba kuma ka ga ya shiru, ai ban taɓa tunanin yaya haka ba ko? Saboda mi mutum bai san gaibu ba. Wanda akwai ayoyi na Alkur'ani wanda suke nuna cewa lallai shi wannan al'amari na gaibu babu wanda ya san shi sai wa? Sai Allah subhanahu wata'ala. Akwai aya cikin suratul Naml, Allah subhanahu wata'ala yake cewa qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Kace kaf sammai da ƙasai babu wanda ya san abin da ya ɓuya. Muna fahimta? Sai shi Allah shi kaɗai. Wanda malamai suka ce ai ta'qidun sarihun annahu la ahadun ya'lamu al-ghaiba illa Allah. Wannan aya tana ƙarfafa cewa lallai ba wani wanda ya san gaibu sai Allah. Muna fahimta? Ba wanda ya san nan cikin mu, babu wanda ya san daren yau ya za a idawa da shi, ko ba haka nan ba ne ba? Babu wanda ya sani. To shine Allah ya ce kafsan mai da ƙasai, mala'iku ne, aljannu ne, annabawa ne, Allah bai ware kowa bai ce kaf insu babu wanda ya san gaibi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya jijina makan shi yake cewa alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada. Allah shi kadai ne yake masanin gaibi, babu wani abu da mi zai bayyana nashi akan wani na gaibi.
Allah ya ce illa man irtada min rasulin, sai kadai abin da shi Allah ya so ya bayyana wa wasu daga cikin manzannin shi wanda ya zaba. Kaga ko manzanni, shi yasa Allah subhanahu wataala da ya zo yana ba da labarin abin da ya faru Maryam ko ay wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam. Allah yake cewa wa ma tadri nafsun ma za ta ksibu gada, ko ma tadri nafsun bi ayi adin tamut. Allah ya ce ba ran da ta san abin da za a yi gobe, kuma babu ran da ta san ina za ta mutuwa. A ko akwai wanda ya sani? So da yawa sai ka ce kai subhanallah, ka gani ko yanzu dan Allah a ce duk lakwal inda na yi tai baki na na wurin, wallahi da na sani da kan na kasa. Sai ka je na cewa an cuce mu, a gani ko an ƙi samu lakwal, yanzu gashi da Allah, yanzu hin wari na ne wancan, yanzu ni da na yi lakwal na san na yi shi ilimi, da na yi lakwal kai ganin ka san me za ni zama, ai ka ba baka san me za ka zama ba ka yi lakwal. A shi yasa yana daga cikin gabar da za mu tashi karatunmu na arba'una hadis da manzo Allah yake cewa kullukum dalun, ko Allah yake cewa dukkan ku batattu ne sai wanda Allah ya batar da shi, da inda yake cewa kullukum jai'un, dukkan ku masu jin yunwa ne, manyunwata ne, sai wanda Allah ya ciyar da shi. Malumai suka tattauna, yanzu kai aikin ka dai shibka, haka nan ne ko ba haka nan ba ne ba? Ba mu labari ya ake ta hito. A? Koko? Dukiya ka isa kai ruwa, ba sai an sabkar da ruwan ba. A? Shi yasa zaka ga wani abin ya wuce explication. Ka dai je ka yi ɗan turancinka ka zo ka yi ta to, sai dai ka yi ta farske ko sai tadir ko me. Eh, amma realite ƙarya kake, ka dai bayanin abin da ka sani, realite kawai abin da Allah ya bayani shine realite wallahi. Ba shi yasa ba lalaci ya kai muka ga mutum ya je diya, wai sai ka ga da a guru bai da gona da yake noma. To kai ya za mu ci gaba? A? Ko ba haka nan ba? Wani ko ganin gida je bai zuwa gonai. Har sai ya zo na to ka san shi baba ita asalin shibka ka yi ba ni sai iskanci, ina ka san shibka? Koko? Allah ya sa mu cika da imani. Allah yake cewa sai wanda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa ya so ya yi mi ya isar da ya gaya mishi wani abu wanda ya shahi na gaibi, kamar me yanzu wanda malumai duk in suka zo bayanin gaibi yana daga cikin kisar da suke kawa. Akwai aya karar da Allah yake cewa ka gaya ma al'umma kai baka san gaibi ba. To amma kadiba abin da ya faru kissa Aisha, Allah subhanahu wataala ya ƙara mata yarda ko me ya faru da Aisha? A shayi sharri, sharrin me aka muta? Sharrin zina. Matan manza Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa kullun ka rinka wa min sharri hasidin idza hasada. Ko ba haka nan ba? Munafikai ne suka kulla ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wannan makircin. Aisha tana cewa manzan Allah ka yarda na yi zina? Ce Allah bai saukar da wahayi ba. A babanta Abubakar ya shiga damuwa ƙwarai da gaske. Diyarka tana arman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ba wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko mai gari diyarka take arme a ce kuma ana tuguma ta da lalata, ya za ka je? Balle wanda yake kowa duk duniya babu kamar shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A bayani ya yadu ana taya, shi yasa da Allah ya tashi wanke ta, Allah ya kara mata yarda. Shi yasa ko wallahi duk jarabawar da ka tsinci kanka a rayuwa, mai da al'amarinka ga Allah. Na san wani ustazu wanda yake da'awa, abokinmu ne, bai jima da rasuwa ba, Allah ya ji kanshi.
An taɓa mishi sharrin cewa ya yi zina, shi yasa wallahi yanzu ba shari'ar musulunci ake ba ko ku kiyaye. Daga kaji an ce wani ya yi abu, kakka yi gaba ka ba da labari. Kun ga wannan kisa ta Aisha, sahabbai da yawa sai da aka musu bulala 80-80 ta ƙazahi. Sai ya zo ce an ce Aisha ta yi zina, uwa, me ya kai ka? Kawo shaidu guda huɗu, in ba haka nan baka sha bulala, aka yi ta bulale mutane. Akwai diya wanda Aisha ta ce bata yahe musu ba ma. Shi sheri aka mishi yayi zina, ya taso yana da awa musamman ya ƙi bara yan bid'a su huta, suka shirya mai makirci ta hanyar wata yarinya, suka ce ta ce ya muta ciki. Aka kama shi. Daman su mutane ba wanda suke so, musamman al'ummanmu, a ce ya aikata wani abu mara kyau irin malami, mu ne da kanmu za mu yaɗawa, ko ba haka nan ba ne? A ce kai daman ni ba na sani ba, shikenan daga an ce Amir kuɗi bi ni ko da na gan shi na san wancan imanin shi ba na gaskiya ba ne, ka san gaibi kenan, ko ba haka nan ba ne ba? Shi tashi haka ta zo, kai ka san ya taka za ta zawa koko. Aka kama shi har sai da yana da ƙarhin da za a iya kutsa-kutsa a kashe magana, ya ce a'a, shi kawai wanda ya shiga kawai ya maida al'amarin shiga Allah, a ta yi a yi duk abin da za a yi. Wallahi da gaske da gaske haka abin ya faru. Ya ce kawai a ta yi a yi, baban shi da fita ne a lokacin siyasa kuma, ko ba haka nan ba, kaga akwai hanyar da za a marɗe ta ko. Ya ce shi ya mai da al'amarin shi ga Allah, sai da aka zo justice ya ce shi wallahi bai neme ta ba. Ya tambayi yarinya, ke tsakaninki da Allah za ki mutu kitar da Allah, ni ma zan mutuwa, na nemi ki taushe da kuka. Ta ce wallahi da mamata da babanta da wane da wane aka tsara aka ce ta ce shi ya mutu ciki. A justice ta kunyata su. Kalli da Allah ya tashi wanke shi, ko ba haka nan ba ne ba? To kuma in Allah ya so ko zai iya jarabtar ka ta ki wanke ka, sai ka tayi kayi kaso. To yanzu duk wanda ya haɗa wannan labarin fa, ranar lahira ya jira za a mai hukunci na sai ya kawo shaidu. Ko kalli wani tashi hankali fa. To ina dalili? In dai ka ce mutum ya yi zina, wallahi sai ka kawo shaidu guda huɗu, ko kuma shi ne da kai shi ya ce ma ya yi, to shi kenan. Ai ga Jureji ko kisa Jureji shi ma ko yanzu ba dan taimakon Allah da ya nema ba, malami ne mutunan kirki, saboda alfasha da ake cikin garin ya ƙaurace ya komo wajen gari. Yanzu wata ta ce ya yi mata ciki, karuwa ya yi mata ciki, gashi har ta aihu, al'umma gari suka taru. Daman mun sani imanin ba na gaskiya ba ne, Allah ya tona asirinka bayan mutuwa ya tashi. Ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, ya ce jariri waye babanka? Ya ce baban shi wani makiyayi ne. Sai kuma aka koma, ashe waliyi ne ma ba a sani ba, gashi jariri ya yi magana. To haka Allah yake al'amarin shi, shi yasa Allah ya ce za mu jarabe ku har sai mun ga su wane ne suka yi imani da gaske daga cikin ku, Allah ka samu daga cikinsu. To kun ga wannan abu da ya faru na cewa Aisha ta yi zina, labari ya gama gari. Kai kai kai, ai matan manzo Allah, saboda mi lokacin su Abdullahi bin Ibn Salul su suna harakar shugabancin su. Manzo Allah sallallahu alaihi ko da ya zo amal magana shugabanci, addini kawai ake magana. To sai suka ga manzo Allah ya bata musu tsari, kullum makircin sahi daban, na rana daban, na marice daban, su ga ya za su sun wargaza da awan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine hau abin da ya faru na wannan Aisha ta yi zina. Kun ga manzo Allah sallallahu da ya san gaibi zai ce Aisha ba ta yi zina ba ko? Koko? Amma ya ce Aisha Allah bai sabkar da hukunci ba.
Sai Allah ya saukar da wace sura? Suratul Nur. Kaji ma sunan sura An-Nur, haske. Kuma ita suratul Nur sai ta sha bamban da yadda Allah ya saukar da wasu surori a cikin Alƙur'ani ko? Da ta fara Allah ya ce suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatun bayyinat. Allah ya ce wannan sura mu muka saukar da ita. Suratun anzalna fiha a suratun anzalnaha a wa faradna. Kaga na karanta na kasa maimaitowa. Alqur'ani kenan. Suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatun bayyinatun la'allakum tadhakkarun. Allah ya ce suratul anzalnaha, wannan surar mu Allah muka saukar da ita. Wa ya saukar da saura? A shi ya saukar da sauran. Me yasa ya ce shi ya saukar da wannan? Wa faradnaha wa anzalna fiha ayatun bayyinat. Allah ya ce mun saukar da ayoyi bayyanannu a cikinta. Sauran ayoyin ba bayyanannu ba ne ba. La'allakum, ko dan ku hankalta, ko kun hankalta. Sai ya buɗe da mi? Azaniyatu wazani falludu kullu wahidin minhuma. Sai kuma wace aya gaba? Fi dinillahi. A to mu ƙetare wannan mu tai ƙasa. Azani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika. Har ƙarshe Allah ya ce wa hurima zalika al-mu'minin. To can gaba fa, har inda Allah ya zo wallazina yamunal muhsanat. Allah ya ce wanda suke jiha, suke tuguma ko suke zargi, suke jiha mata masu kamun kai da cewa sun yi zina, al-ifk. Allah ya ce su zo da shaidu guda huɗu ko kuma a musu bulala 80-80. Kaka ga yanzu kayi akwai lahira fa. Aha, demokarasi, ga yi duk abin da kake so, ka yi staci, ka yi fartaje, za a haɗu can wurin. Gani kake ka shigo shambar in ku ba wanda ya sani ka yi bayani ko, wallahi Allah zai tada ka kuma sai ka maimaita. Shi yasa ita rayuwar nan ba yadda za a ka samu sauƙinta sai in kana tana haɗuwarka da Allah. Ƙwarai da gaske. To kaga muhalli shahidi yanzu da manzo Allah ya san gaibu zai jira har sai an yi wahayi. A ka komo suratul mujadala. Ko macen ta zo tana ta kai komo, mijina kaza, ya rasulullah kaza. Allah bai saukar da wahayi ba, wadda Aisha ta ce ta ji maganan matai. Allahu akbar. Amma me Allah ya ce? Manzo Allah sai da ya jira haulat, sai da ya jira Allah ya yi wahayi. Yanzu da manzo Allah ya san wani hukunci Allah zai zartarwa, ai da ya zartar. Ko ba haka nan ba ne? Amma sai da Allah ya saukar da hukunci. Qad sami Allahu qawla lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Allahu akbar. Bai Allah bai ce ba wa tashtaki ila Allah wa rasulihi, wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u ta'afurakuma. Kaga Allah kadai ake roko, Allah kadai ake kai kuka wurin shi. Ko ba haka nan ba? Ga Zaid, kissa Zaid ko da manzo Allah ya ce daga yau Zaid ya zama ɗan shi. A Allah ya tashi warwarewa. Kai yanzu da manzo Allah ya san gaibu zai yi da awar Zaid ya zama ɗan shi, kuma ya je ya neman ma Zaid aure, ya alma mai da sunan shine uban shi. A kuma daga baya Allah ya sabkar da aya ya ce ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum. Zaid yaron kirki, manzo Allah sai ya ce daga yau ma Zaid an bar cewa Zaid bin Haris ko ya koma Zaid bin Muhammad. Eh, sai ƙarshe Allah ya ce ud'uhum li a kira kowa da sunan uban shi. Ko ba haka nan ba ne ba? Wani dan wane. Ya aka yi? Sai daga baya Allah ya ce wannan dan da kace naka ne to ba naka ba ne ba, na warware.
Ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulillah wa khataman nabiyina. Manzan Allah ba baban wani ba ne daga cikin mazajen ku ha, sai dai mi manzan Allah ne kuma cikamakon annabawa ne. Allah ya ce ka ji wanda Aisha take cewa da akwai wani wahayi da manzan Allah zai ɓoyewa. Muna ji da wannan aya ce, da wannan hadisan ne na Zaid. A da akwai abin da manzan Allah zai ɓoyewa da wannan ne. Kai yanzu kai ba wai ɗanka ba, yaronka a shago ya saki mata ma ka almaya za a cewa, ko yaron da ka riƙa gidanka kai ka je ka nemo mai almi ya saki matarka alma. A to balle wanda ka ce ya zama ɗanka. Allah ya ce wa tukfi fi nafsika, kana ɓoye abin a cikin ranka ba ka sa al'umma ta ji. Allah ya ce za mu bayyana kowa ya ji. Zaid kullun ya zo cewa Rasulullah matata ta mun kaza. Allah ya ce hin yana sakin ta mun ɗarma ma aure da ita. Ana nan wata rana Zaid ya zo cewa Rasulullah na saki matata. Shikenan har ta zama matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ce wadda Allah da mala'iku suka ɗarma armanta. To yanzu inda manzo Allah ya san gaibu duka wannan tatabarza za ta faruwa. To akwai misalce-misalce irin wannan da dama wanda suke nuna cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai san gaibu ba. Allah ya ce ka gaya musu law kunta a'lamul ghaiba, da a ce ni manzon Allah na san gaibu, ya ce lastakthartu min alkhairi, da na yawaita alkhairai masu tarin yawa, wa ma masaniya so, kuma da abin da bai da kyau bai same ni ba. A ko ba haka nan ba, manzo Allah a fagen yaƙi har bugun shi an yi haƙori ya hita ko? Kai akwai yaƙin da sai da aka ce ma manzo Allah ya mutu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani yaƙi ne? Ha? Wani yaƙi ne wanda maza suka ji jiki, la haula wala quwwata illa billah. Aka kira Abubakar shiru, aka kira Umar, duk sahabban da aka kira shiru, ina Muhammadu shiru, aka ce da suna raye da su amsa, duk an kashe su. La haula wala quwwata illa billah. Allah ya ce za mu jarrabe ku ha, sai mun san su wane ne. Baka ji ba Allah ya ce hatta ya qula rasulakum wallazina amanu wa mata nasrullah. Taimakon nan na Allah yaushe ne zai zawa? An matsu. To shi yasa ita rayuwar nan sai an haɗu da matsaloli da dama, sai an haɗu da jarrabobi iri-iri. Mutum irin manzo Allah, Aisha ta ce muna kwanikai ba a ɗora tukunya ba. Mu yanzu kana ma yini baka kama dala 20 ba. A kana kai kaɗai ma da sai ka ji kamar Nijar ce bisa kanka. Ko a wata rana manzo Allah zai hitowa da gidan shi ce yunwa ta hiddo shi, yunwa. A haula wala quwwata illa billah. A Allah ya ce wai ayi hasabal insanu ko an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna. Allah ya ce wai ku mutane kun zaci cewa ku ce kun yi imani ba mu fitine ku da abubuwa iri-iri ba. Yin imaninka shine zai sa Allah ya jarrabe ka da abubuwa da dama. Wallahi kuma Allah yana jarabtar bawa ta abin da ya so. Abin da ka yi so, wani ba abin da yake so a rayuwa irin kuɗi, sai Allah ya hana mai kuɗin, ya ga ya yarda ko ba zai yarda ba. Wani lahiya, sai Allah ya hana mai lahiya. Wani ɗiya, sai Allah ya hana mai ɗiyan. Wani diplom, sai Allah ya hana mishi. Kai kewaye kewayen duniyan nan ba ka samu, saboda Allah bai rubuta da kai a ciki ba. Ya jarabe ka, in ka mai da al'amarin gare shi ka mai da kawai. Mutum nawa zai zawa jami'a ya shekaru ko LM bai ta da ita? A ana samu. To ai kai ka san wannan ba wai kawai hikima ne na Allah. Ko wataƙila sai kaga yana daga cikin shugabanni na ɗalibai. A amma kuma wannan lisansa in ma da kowa yake da shi bai da ita. To haka Allah yake rarraba al'amarin shi. To Allah ya ce Manzan Allah ka gaya ma al'ummar duniya, kai Allah ce da kanshi yake gayi, yake cewa ban san gaibu ba, da na san gaibu da na aikata abubuwa da yawa, kuma da na alkhairi, kuma da mugu abu bai same ni ba, da abu mara kyau bai same ni ba. To kun ga masu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya san gaibu, wannan ba gaskiya ba ne ba, babu wanda ya san gaibu sai Allah. Gaibu al'amari ne wanda yake a hannun Allah kadai. Duk wanda yake ce ma ya san me za a yi gobe, ƙarya ce. Kowa shi ƙarya yake gai. In kuma kaga abin ya faru ko, to Allah ya yi ne da ya jarrabe shi. Kwarai da gaske, yau ba ga Annabi Suleiman ba. Annabi Suleiman, ka kalla bayan Allah me ya faru gare shi, cewa ai wa zai zo mishi da gadon Balkis. To duk da dai Balkis yin kiso shine Isra'iliyat, me ayar Qur'ani tace? Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, na samu wata mace tana mulkin su, wa utiyat min kulli shay, duk abin da ake ce ma arziki a duniya Allah ya ba su, walaha arshun azim, tana da wani gado mai girma. Sai ce sai da duk da wannan, wajadtuha wa qaumuha yasiduna lishamsi min dunillah, suna sujada ma rana koma bayan Allah. Tsuntsu ne yake bani wanga labarin. Mu yanzu daga ka cika maganar shirka sai a ce ana ta kahurta mutane, ko ba haka ake cewa ba? Tsuntsu rasan bulema aka zo, haba malam, mulki sai Annabi Suleiman. Shi da aljannu da kai Annabi Suleiman, duk wani tsuntsu da ka sani, ko wannan kiyashi ko cinnaka, Allah ya hore mai yana jin maganarsu. Shi ya ce rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Allah ka bani mulki wanda ba wanda zan yi irin shi a bayana. Shi yasa wata rana manzo Allah sallam yana sallah, shedan ya zo mishi da wani icce na wuta ya tunkari manzo Allah sallam. Manzo Allah ya ci kwala shedan in a cikin sallah, yayi sun ga yayi gaba ne, suke tambaya Rasulullah lahiya, ce shedan ne ya zaburo mishi. To kai ya zaburo manzo Allah, waye kai? Manzo Allah ya ce ba dan addu'a dan uwana Annabi Suleiman ba, da na ɗan mai shiga iccen nan kowa sai ya gan shi. Ce sai dai addu'a dan uwana Annabi Suleiman. Shedan ne. To su Allah ya hore mu wannan Annabi Suleiman. Mun gane? A? To yanzu rasan Suleiman in aka zo zai tattara kowa da kowa. Yanzu sai ce ban ga alwududu ba, yana daga cikin wanda suke me ake cewa absan ko bai zo ba, am kana min al-ghaibina ko, sai ya ce amma za mu saurara zai zo, in bai zo da wani uzuri mai ƙarfi ba zai fuskanci hukunci. Waye isa? Yasa da Allah ya baka wani dan mulki kai ta goge bas kana ta faɗi nami kai da nan daga kaji zawo za ka cire tankiyan ka ruga ban ɗaki da gudu. Ko kuma haka da mane ba? Ko akwai shugaban da bai kashi? A? Kalhani ku Allah. Amma Annabi Suleiman kalla irin a mulkin da Allah ya bashi. Alhududu kun san me ya tsaida shi? Yawo yake yi sai ya ga wannan macen wadda malumai wanda ba wata aya ko hadisi da ta zo ta ce sunanta Bilkisu, kawai dai ɗumin mutane ne, kiso shine Isra'iliyat kawai. Ko da alhududu ya zo an ce to ya zo ya yi demand explication ko ya zo ya bayanin me ya tsaida shi, sai yake bayanin cewa fa wurin yawon shi fa ya ce ranka ya daɗe na zuma da wani labari mai tada hankali mai ban mamaki, ce wata al'umma ce na tarda mace ce ke shugabantarsu, Allah ya bata komi kuma tana da gado. To shine mi aludu da duka ba wannan kuɗin ba da kaza da kaza ha, sai yake cewa sai dai kash suna bautar rana ne.
Yace Allah yasjudu, dan mi ba su yin sujada ga Allah wanda ya tsara komi da komi, ga Allah wanda yake da iko mabuwayi. Kalli tsuntsu ne yake mamaki ana shirka. Kai kuma yanzu dan kaga mutum da laya, ai ba na abun mamaki ba ne ko ba haka nan ba? Amma ku kashe aboki na ya ne ta yaya? Kana da layi, a kai musulmi ne, ni arne ne. Eh, kai arne ne, ni musulmi ne, ko ba haka nan ba ne? Ba wani alaka da kai. In ka mutu kawai shikenan, abin da ka rayu kanshi Allah ya tada ka kanshi. Yadda kai imani da Allah ko, to haka ya imani da wannan layi. Yanzu sai a baka wannan laya a ce kana hita kasuwa, mun gane, zaka ciniki. Yanzu kullun kana hita da layan nan kana ciniki. Yanzu ranan nan sai ka mance layar baka tai da ita ba, kuma sai baka yi cinikin ba, me zaka cewa? Dan baka zo da laya ba, ko ba haka nan ba ne ba? Ashe ba Allah ke kawowa ba, laya ke kawowa. Kaga shirkai ita tana raba ka da Allah. An ce ka tai baka maruwa kullun in ka je wuri kama ana tsoron ka. Ranan nan tsotse yasa ka mance ta, wani ya yanka mamari, sai ka ce ka gani ko? Ko ba haka nan ba? Kaga yanzu kai ka cire Allah a ranka, layan nan ita ce take baka kariya. To ƴan uwa, wallahi shirkan nan ba ƙaramin tashi hankali ba ne. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu da ita. Wanda akwai hadisi na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin Bukhari, wanda Abu Hurairah yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce la ya'lamu ma fi ghadin illa Allah, ba wanda ya san me ke gobe sai Allah. Kaga har manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya shiga ciki ko? Wanda me ake cewa, an tambayi Umar ibn Khattab, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mun sharda, dangance da wannan al'amarin na gaibi, sai yake cewa ittaqullah wahdharu mimman yad'i ilmul ghaibi. Yace ku ji tsoron Allah, ku kaunaci duk wanda yake ce muku ya san gaibi, fa innahu la ya'lamu al-ghaiba illa Allah, sabida babu wanda ya san gaibi sai Allah. Ibn Mas'ud cewa yi man idda'a annahu ya'lamu ma fi gadan, ya ce faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yace kai duk wanda ya ce ma ya sa abin da za a gobe, to kawai ya kahurce ma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi. Imamu Malik rahmatullahi alaihi sai yake cewa man idda'a anna ahadan ya'lamu al-ghaiba ghayra Allah, yake cewa faqad kafara. Yace kai duk ma wanda ya ce akwai wani wanda ya san abin da za a yi gobe banda Allah, to ya kahurta. Muna fahimta wannan masala ce wadda take ba ta wasa ba, mu kuma nan wasa ma muke da ita, ko ba haka nan ba? Wani zaka ji kawai ya sha kunu ya koshi, ya ce ma wai likita, haka ɗahir Bauchi ce wai likita ya san gaibi. Dan me yasa daga ka zo sai ya ce kaza, wannan yana da tension, wannan yana da asthma, wannan yana da diabetes, kai ji sakar cewa. Ko ba ku gane ba, wai likita ma ya san gaibu, mai gyaran mota ma ya san gaibu, ya ji ha. Allah ya sa mu cika da imani. Shi yasa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah sai yake cewa ilmul ghaibi, ya ce khasun billah. Kaga ilmin gaibi al'amari ne wanda ya shahi Allah shi kadai. Yace wa man nasabahu li ghairi Allah fa huwa dallun. Duk wanda ya jingina ilimin gaibi ga wani koma bayan Allah, to kai wannan batacce ne, ya bace, ya bace sam sam sam. Ba a jingina kowa a ce ya san gaibi. Muna fahimta? Wanda ai kun ga dalilai da muka kawo a gulguje wanda suke nuna manzo Allah ma bai san gaibi ba. To in manzo Allah bai san gaibi ba, to akwai ko wani wanda za a cewa ya san gaibi? Babu shi. Shi yasa ƴan uwa kullum muke kira wannan karatun na aqida, wallahi tallahi yana da muhimmanci. Muhimmancin shi wanda yafi kowane karatu da ka sani na addini muhimmanci, saboda da shi ne zaka tsarkake zuciyarka, ka san wane ne Allah, ka san wani abu ne yake haƙƙin Allah, wani abu ne haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani abu ne kuma wanda haƙƙi ne babu mai iko kan shi hatta manzon Allah sai Allah subhanahu wataala.
Ka zo a baka kibugu kai waye ce a ai wannan da Qur'ani ne aka bugi manzo Allah, sahabbai suka ruga, su da aka sauka ma alqur'anin, su da suka hadace Qur'anin. Koko a wannan aya Qur'anin ita ce ake an ce maganin wuka ce, in mutum yayi kaza maganin wuka, duk da wuka aka kashe wannan sahaban ne kaji ana ba labari. Koko a kai su fahimta alqur'anin, fahimtar dai ba iri guda bace ba. Kamar yadda kullum nake cewa su malaman kashi biyu ne, akwai magada annabawa, akwai kuma magada arnan baya. Su ne malaman tsubbu, bokaye. Wanda yana daga cikin matsalar da muke ciki shine malaman tsubu ma malamai muke ce musu, bokaye ma malamai muke ce musu, ko ba haka nan ba? Zaka ga muna mutum na rayuwa cikin shirka amma bai san cikin shirka yake rayuwa ba ha, ko ba haka nan ba ne ba? Yanzu sai ka samu mutum yana bibiyar boka, yana bibiyar yan bori, kuma yana sallah, kuma shi yana kallon wannan abin da yake daidai ne. Mai dan hankali, muna fahimta, hankalin da dabba ma ta hishi shine wanda yake bibiyan malaman tsubbe ce ai shi malamai ne yake bibiya ba bokaye ba. Ko kamar yadda ran nan gaban ku ai mai hira tare da wani ko ya ce a ko wasu malamai wanda in suka yarda suka ma aiki fa kamar yankan wuka ne. Na ce bokaye ne, ce a malamai ne wallahi. Ka gani? Shi a wurin su malamai ne wannan, ni kuma wallahi na san bokaye ne. Wahi sai ma wani abu babu shi. Wa annahu huwa amata, wa annahu huwa agna wa agna, wa annahu huwa kuka, dariya, talautawa, azurtawa, duk al'amari ne na Allah. Allah ya sa mu cika da imani. Ɗan uwa, wannan al'amarin na gaibu yana daga cikin abubuwan da in mutum ya ƙaryata shi to babu shakka malumai da yawa, dalilai na ayoyi da alƙur'ani sun nuna cewa wannan mutumin ɓatacce ne, ya kahurta, ya hita daga cikin milla na musulunci, saboda mi ya ƙaryata ayoyin alƙur'ani da hadisai na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu baki ɗaya. Akwai sauran lokaci koko? To za mu iya barin su kan tambayoyi ina ji. Kenan in Allah ya kai muna ne bayan sallah, kenan sati mai zawa ai babu karatu ko? Tunda ranar sallah ne ko? Da an yi aiki an gaji. Sai mu tashi ya ce hal tuhibbullaha wa rasulahu, shin kana sa Allah da manzon shi? Ya ce na'am uhibbullaha wa rasulahu, ina sa Allah da manzon shi. Zamu zo mu ji me ake ce masa manzon Allah, duk da nan malai yana bayani. Sai ya ce uhibbullaha wa rasulahu bi ta'a, ina son Allah da manzon shi ta hanyar yi musu da'a, wattiba'i awamirahuma, da kuma bin umarninsu. A san Allah da manzon shi ana yin shi ne ta hanyar yi musu da'a da bin umarninsu, da kuma rishin ƙetare haddi ga limit na manzo. Dan manzo Allah yana da iyaka. Muna fahimta, manzo Allah manzo ne, bawa ne, dan aike ne, bai halitta, bai da iko kan halitta. Muna fahimta. Ku tuna a lokacin da Abu Talib ya zo mutuwa ko? Manzo Allah ba yadda bai yi ba yayi kalmar shahada, abin ya gagara. Kalli Annabi Ibrahim yayi da baban shi, kalli annabi Nuh yayi da ɗan shi, duk al'amuran a hannun Allah yake. Annabawa ne fa, duk uwayensu sun ɓace, wannan ɗansu ya ɓace. Uban shi yana ce mishi ka zo ka hau wannan jirgin, yau ba inda za mutum zai sha in bai hau wannan jirgin ba. Ya ce ga wani duce can ko ice ya yi can wuri, wannan jirgin naka baba bai da garanti. Annabi Allah ya sa mu cika da imani. Akwai tambayar koko? Mi wannan? Eh. Zobe, ya ce menene hukuncin zobe? Ya halitta namiji ya sa azurfa ga namiji, amma wanda bayan shi namiji bai sa ɗan hannu irin wannan na mata. Muna fahimta.
Daga namiji ya zo ya damɓala wani ɗan hannu saboda rashin aiki, wai an rubuta sunan shi ko sunan budurwar shi, ina ma sunan mamanku ko babanku ka rubuta. Kawai sunan wata. A ya halitta ya sa azurfa, wanda wasu suna magana shi ya halitta ya sa wani ƙarfi ko bai halitta ba. Amma zinariya haramun ne, wanda hatta mata su ma bai dace su sa zinariya wadda take kewaye ba haka. Mun gane? Ai wanda suka yi karatun nan kusa Bulugul Maram ko? A? Ina ji da akwai irin wannan bayanin, musamman wasu fatoyi na Muhammad Nasiruddin Albani kan irin wannan matsalai. Insha Allah in ban manta ba zan bin, ko kuma dai wata rana in karatu ya kama za mu yi. Wanda mata suna sa zinariya amma su ma sun jahilce ya nema musulunci ya karanta da sa zinariya. Maza su kuma bai haramun ne gare su ma su sa, amma zobe mutum ya halitta ya sa zobe. Muna fahimta ko? Shi ma zoben in son samu ne ka sa na me? Na azurfa, wanda wasu suna kallon azurfan nan ita ce aka samu a magabata, wai bai dace wani ya sa wani wanda ba wannan ba. To wallahu ta'ala ala wa alam, ban san wannan hukuncin nasu da ke cewa kaza ko kaza ba.
Malam, ƙarin bayani kan faɗuwar sallar azahar. Ita dai Juma'a sun ta wato.
Yace menene ƙarin bayani dangance da wannan abin da ya faru, idi ya haɗu ranar juma'a? Kamar yadda mas'ala ce wadda take buɗaɗɗiya sananna, cewa in idi ya haɗu da juma'a, kamar yadda manzo Allah ya ce qarishta ma'a fi yawmikum hadha idani, a yau idin ku guda biyu ya haɗu, sai ya ce duk wanda ya so in yayi man sha'a jaza'ahu alal juma'a, wanda ya so an yi mishi rukhsa, an yi mishi sauƙi. Muna fahimta, in kai idi ba sai ka yi juma'a ba. Shi yasa wani hadisi manzo Allah sallallahu yake cewa Allah yana yi muku sauƙi, duk inda Allah ya muku sauƙi to ku rungumi wannan sauƙin. Kenan kaga in mutum ya je sallar idi ba sai ya yi juma'a ba, in kuma mutum bai yi idi ba to sai ta yi juma'a. Muna fahimta, ai shikenan koko?
A ban faɗuwar ƙarin kan sallar azahar wai mutum.
Sallah azhar, ya ce sallah azhar ba babu azhar a ranai. Kwarai da gaske duk wanda ya ce ma ana azhar ana buƙatar shi ya kawo dalili. Saboda mi Abdullahi ibn Zubair, shi yasa wani lokaci irin wannan masalolin in suka taso ana zuwa a karanta irin kamar su musannaf na Abdurrazzaq, irin na su Ibn Abi Shayba da sauransu. Saboda su wannan musannafat in suna mai da hankali wurin rawaito, muna fahimta, ayyukan sahabbai ne da tabi'ai. Muna fahimta, su ba su mai da hankali wurin kawo hadisi ba, a'a, mahi yawanci sun yi kawo ya sahabbai suka ma'amalanci abubuwa da tabi'ai. An samu Abdullahi bin Zubair a lokacin shi idi ya haɗu da juma'a, kamar yadda ya haɗu a zamanin manzala sallallahu alaihi wasallam. Yanzu sai ya zo ya yi sallah idi, bai hito juma'a ba kuma bai yi azahar ba, sai la'asar ya hito, wanda har sallah azahar mutane suka hito masallaci ya ƙi hitawa, mutane sun tare ya ƙi hitawa, ce bai da wani asali. Wanda in ka karanta musannaf musamman na Abdurrazzaq, za ka ga ya kawo asarai irin na sahabbai da tabi'ai wanda suke nuna wannan, wanda an tambayi da yawa daga cikin manyan-manyan malumai dangance da wannan matsala. Imam Ahmad bin Hanbal da aka tambaye shi menene hukuncin in idi ya haɗu da juma'a, ya ce guda ya isa, to mutum zai yi azahar ko ba zai ba? Sai ya ce in ya so zai yi azahar. A to gaskiya ko shine in ka koma ka karanta maganganun malumma, haka atta tabi'i ne ya ce an tambayi Abdullahi bin Zubairi, ya ce a bakin da mutum yayi wannan, bakin da kai idi to babu juma'a babu azahar. Wanda ya ce za ka yin azahar to ana buƙatar shi ya zo da dalili, ya ce a ga dalili hadisi ƙarara ko ayar ƙur'ani ta ce in mutum ya yi idi to sai ya yi azahar. Kuma wai kun sani ko ala sai suka ce azahar in ba a masallaci ba za a yin ta a gida, ga wanda bai ta yi juma'a ba kenan.
Amma kamar yadda na ce muku, an tambayi hatta Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, yake cewa, ya ce Abdullahi bin Zubair ya jagoranci mutane sallah Idi, bai yi musu juma'a ba kuma bai yi azahar ba. Har Ibn Taymiyyah ce wannan shine fatawa na Abdullahi bin Zubair da na Umar bin Khattab, Allah subhanahu wataala ya kara mushi yarda, wanda wannan shine fatawan na shi Sheikh Islam mai bunga magana da yake cewa ta Umar bace, Allah ya kara mushi yarda. Shi yasa Muhammad Nasiruddin Albani dangance da mas'ala wadda ta shahi in mutum yayi Allahu akbar kayi ruku'i, muna fahimta, to yanzu in ka dago zaka kama hannu ko ba zaka kama ba? Sai aka tambayi Imam Ahmad bin Hanbal, sai ce in ka so ka kama, in ka so ka saki. Sai ya ce to yanzu wannan dalili ne, wannan ya nuna cewa Imam Ahmad bin Hanbal bai ce komi akan mas'alar ba, ko ba haka nan ba, ko bai da wani dalili karara. An ce in ka so ka kama, in ka so ka saki. To masu ɗan dama-dama sai su ce shi ne in ka ga dama ka yi azahar, amma ba wani azahar a wannan ranar. In ka tai kai idi to kawai Allah kai mu la'asar. Wanda ya ce za ka yi azahar sai ka ce ina dalili. Na ji an tambayi wani malami ɗazu yake cewa wannan fatawar taɓata ce, ya kawo inda take taɓata mana, ga Abdullahi bin Zubair ya yi, ga su hatta sahabbai ce batattu ne. Haka Imamun Nawawi ya kawo. Shi yasa mahi yawanci irin wasu maganganu gaskiya ba su dace ba. Alal aƙalla in ma baka yarda da wancan ra'ayin ba, to ka tsaya kan cewa akwai wanda suke kallon za a yi, ko ba haka nan ba ne ba. Amma hira a ce bata ce, wanda Allah Matul Usaimin ya ce duk wanda ya samu ya tahi yayi sallar idi, ya ce to idan liman ya hito juma'a in ya so zai iya bin shi ta yayi juma'a, bai ma yi magana a zahar yin ba, sai dai a wasu wurare kuma daban. Haka Ibn Baz Allah subhanahu wataala ya kara mishi yarda ya ce in ya so zai tahi yayi juma'a. Ai ita juma'a ita ce badalin ta azhar ko? A to sai aka ce in ka so ya isan muka daga juma'a. A ba a ce to in ka so ya isan muka daga juma'a ba, amma za ka yin azahar a gida, kuma a ranar ba kiran sallah sai na juma'a. Eh, yanzu wanda suka ce za a yi sallah azahar sun ce kuma bai halitta ba a zo masallaci a tare a ce za a jam'in sallah azahar. Ba a kiran sallah azahar a ranar sai dai kiran juma'a. Azahar in ma in za ka yi ne, za ka yi ne a gidanka. Don sai in mun gane ba. Ita wanda suka ce za ka yi azahar suka ce za ka yi ne a gidanka, ba a masallaci ba, kuma a ranar ba a taruwa masallaci a ce za a yi azahar. A to shi yasa alal aƙalla sai mutum ya tsaya dangance da abin da dalili ya zo da shi kawai. Shine in za ka iya haɗawa da juma'a ka tai ka yi, babu laihi, ka samu lada biyu. In kuma ba za ka haɗa ba, sauƙin da aka ma ba komi a kanka. Da haka sauƙin na Allah mun gode. Eh, insha Allah za mu ɗana ƙwarai da gaske. Dama mun taɓa daga mun je iri mun dawo firi, shikenan za mu tsaya ma mu kula da ragunan mu, shikenan ba sai ba a zahar babu juma'a. In ka ce mu yi azahar ka zo ka ba mu dalili sai mu yi. Inda me ake cewa zan yi magana kan matsalar da na ɗauko littattafan da maganganun na malumai musamman ɓangaren sahabbai za ka sha mamaki. To kawai dai wallahu ta'ala a'ala wa a'lam, amma abinda muka fahimta dan kana ji da hadisan ma ba magana a zahar fa fatawoyi ne. Shi yasa sai su ce in ka so ka iya yin azahar, in ka to an ce ana addini da in ka so kenan ba dole ba ne ba ko? A to bari mu yi ta kwanan mu kawai.
Eh, kware da gaske akwai lokacin da irin wannan ya faru. Amma lokacin da ya faru manzo sallam sai ya ce wa inna, ya ce su za su mi, za su, manzo Allah sallam ya ce zai idi kuma ya juma'a saboda mi, shi limami ne. Shi yasa wannan lokacin za ku ga ayin ta hiddo karatun Mala Albani, su Dr. Idris, suwa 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 suna bayani kan wannan matsala, su ce da ka ta idi ba sai ka tahi juma'a ba, ba sai ka tahi azhar ba, in ka so amma za ka yi tahiya juma'a. Amma in baka yi juma'a ba kakka ji a babu komi, firi ne, kyauta ne ranar na an ba sauƙi. Kamar wanda ke kan balaguro in ya so zai iya yin mi kasaru. Wanda ke balaguro a watan azumi ya halitta ya ci ko me yasa? Sauki ne Allah ya mishi. Don haka al'umma bakin da aka ce idi ya haɗu da juma'a to shikenan za ka tafi ka yi idi. In ka yi idi ba sai ka yi juma'a ba in kana so, in ka ga dama ka tafi ka yi, amma magana a zuhur babu ta. In kuma akwai sai mutum ya kawo ƙur'ani ko hadisi ko kuma wasu abubuwa wanda suke tabbatar da cewa yin azahar in ya zo daga shari'a annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ni najasa ne ko ba najasa?
A?
Mani najasa ne ko ba najasa?
Yace mani najasa ne ko ba najasa ba ne? Mani ba najasa ba ne ba.
Na ji wani malami mai kan.
A ya kawo dalili. Ko ba haka nan ba? Aisha Allah ya kara mata yarda tace ina kallo manzo sallam yana tahiya sallah da rigar shi wanda ke da kwai mani, tashi in mani a tattare da ita. Muna fahimta? Tace wani bi ma ni ke sa kara ko hannu in kankare wannan. Shi yasa fatoyin malumai tabarmar da ke da kwai mani a bisanta ko tafiya halitta a yi sallah. Saboda mi mani kai yanzu najasa da najasa aka halice mu. A koko a fara'aitum ko Allah ce ku ba mu labari dangance da wannan mani, ko kuka yi shi ko kuma Allah ya yi shi. Duk wanda ya ce mani najasa ne ya kawo dalili, amma kaga mazi najasa ne ko ba haka nan ba? Saboda mi akwai dalili akan haka, amma mani ba najasa ba ne ba. Duka na'am.
Kama dangane da wannan matsala.
Eh.
Kama abin da shahi tunda ita juma'a.
Eh.
Tana ɗauke azahar. In ba ka yi juma'a ba ne za ka yi azahar.
Aha. Aha.
Yanzu da aka ce sallar idi ta ɗauke juma'a kenan ta ɗauke su gaba ɗaya.
Ta eh shine maganar da aka yi mana.
Kamar ranar idi ke da me ya kamata a ce mutum ya yi?
Ranar idi wannan me ake cewa ana irin shirya na kabbarori, mutum ya yi wanka ya tafi da wuri, ya sa turare, ya sa kaya masu kyau, sannan ya yi tanadin abin yanka in yana da hali. Samari ku ji tsoron Allah ku yi layya. Kuna da rangaɗa rangaɗen saluloli, wani bayan shi har budurwar shi ya siyan ma, balle a cidiyan ana ta burus ko ba haka nan ba? To tun da burus ta zo lokacin layyafa kuma ta haka ce ka tai ka yi layya. A to ai ni zan aika gida yanzu, kai yanzu ka balaga ta zama dole gare ka kai ma tunda kana da hali, ga burus ta zo, masha Allah, ai wannan abu yayi. Duk sai a tai a sai raguna a yi layya. Ai malam ba mu da almi, wa ga ma sai mai arme. A wani ya ce ba malam ka'i da wa'azin naka burus da aka ba zan ta yan ce rago gida ya kakkase. A wallahi layya ibada ce mai tsada, baka sani ba ka kai shekara mai kaiwa ko ba za ka kai ba, ko ba haka nan ba ne ba. Dama ce Allah ya baka, in kana da hali kawai ka yi, kuma baka da hali shikenan Allah bai dora ma ba, sai ka shiga cikin wanda manzo Allah ya sallallahu alaihi wasallam. To ku duk kun yi tambaya.
Kamar mutum da ya wata ƴan matu ya fara mata ya yi sa.
A layya wai in mutum bai ba sai a kanka za ka fara ma, in kana da halin rago biyu sai ka yi ma mamaka ko babanka. Muna fahimta? Amma rago guda gare ka to yanzu kai ne ya dori a kanka, bai zama dole akan mamaka ko babanka ba in ba su da hali. Kuma ba sai ka ci naman ba, in kana so kana iya siyan ragon ka kai can gida a yanke kai layye.
Kai ka tsaya nan ka ci na sadaka.
Kamar mai kawo haka.
Ah.
Yana kawo kawo ya ɗauki wani haka.
Ah.
Wanda ya ɗauke shi iyalinsa
Aha.
ya ɗauke shi suna ɗaya haka. Wanda yake baya ya soka mishi.
Subhanallah.
Wannan sai an gari sun fita.
Mm.
Shi ma ya ɗauki ya yi wannan wuka ya mutu.
Eh.
Daga baya wanda abin da ya
Shikenan. Jinin shi ya tayi gaban za ya ce wai ɗan kabu-kabu ne ya ɗauki wani, da ya ɗauke shi sai wancan inda aka ɗauko baya sai ya sa ma ɗan kabu-kabun wuƙa, sai ɗan kabu-kabun ya yi ƙarin halin cire wuƙa har ya maida ma wancan. Yanzu da ya maida ma wancan shi ke da ƙwarar kwana sai ya mutu. Wai ya ne hukuncin wancan da aka kashe? An kashe banza kawai. Haka manzo Allah ya ce ko wanda aka kashe wurin kare ran shi yayi mi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu kare mutuncinmu da iyalanmu da dukiyoyinmu. Aka ce ya Rasulullah, yanzu idan mutum ya shigo wurinka ya nemi ya kwaci dukiyarka har kuka kama da kokowa ya kashe ka, manzo Allah ya ce ka yi shahada. In ka kashe shi, manzo Allah ya ce ka kashe banza, zan shi ya tayi ga banza. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wallahu ta'ala ala wa alam. Shikenan ko?
Kamar sai sallar idi. An ce ai da hantsi ne take fara ba.
Aha.
To kamar yanzu a wanga lokaci da muke ciki, daga wani lokaci ne hantsi yake fara kuma har zuwa ina, wace ta falala da kai da farko da tsakiya ko kuma daga ƙarshen hantsi?
Aha. A kai harko yayi.
Kamar to yana fara daga ina?
Wannan sai ka haita kaga hancin, sai ka ga wannan lokaci yake wahala. Ai dai ka san hancin ko? To shikenan. Ba haci ba dan ka sa akwai zabar mana, ba haci ba hanci. Eh, adala nan sun gane su ba sai an musu bayani ba. Alaikum salam.
Mutum ne ba unguwarsu ba, yana zuwa kamar niyyar ziyara ne ga wata unguwa haka. To shi bai taɓa lura da a masallacin da zai sallah ba ko wanda yake ba da sallah ya kasance ko sai daga baya ne.
Itan baye kawai irin resume.
Irin malaman nan ne masu wanda kamar ake zuwa ana shirin da ke.
To shikenan, meye hukuncin sallah bayan ɗan tsubba kawai? Ko ba haka nan ba? Ya kamata mu ƙara daidaita tambayoyinmu. Ka san wani lokaci ban san ko rishin Hausa ba ne ko menene. Lokacin da ya bi shi sallah bai sani ba shikenan. Amma yanzu tunda ya san ɗan tsubba ne, in ya sake bin shi sallah bai da sallah. Saboda ba abin arne sallah wanda ba musulmi ba. Ɗan tsubba kuma arne ne ba musulmi ba ne ba. Na'am.
Akwai distance wanda kamar mutum yana sallah zai wuce ko da ba sutura ko kuma.
Aha. Ya ce wai akwai distance, akwai tazara da mutum zai sawa gaban shi ko da an wuce babu sutura babu laifi. Asali mai sallah shi aka so ya sa sutura. Muna fahimta ko? Ba yiwa ka kabarta sallah can kuma na hanya wucewa mutane ce. Baka sa komi gaban ka kuma ka ce ba abi. Annan Muhammad sallam cewa la tusalli illa ila sutratin, kan wanda ya kuskure ya sallah sai ya sa sutura gaban shi. To wannan tana daga cikin abubuwan da muke wasa da ita, ko ba haka nan ba? Za ka ga duk mun kabarta sallah babu sutura a gaban mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallah yake yasa gini ya zama mai sutura. Akuya fa ta zo za ta wucewa, manzo Allah ya ruga da gudu sai da ya haɗa cikin shi da gini, bai yarda akuya ta bi gaban sallar shi ba. To kai yanzu baka sa sutura ba tun daga can hannan duk gaban sallah ka ne. An ce in mutum ya bi gaban sallah ka, manzo Allah ya ce ka sa mai hannu haka ya koma. In ya ce sai ya wuce, manzo Allah ya ce ka yaƙe shi a cikin sallah, ka kama shi da kokowa, in ka kashe shi ka kashe shaidani, ka kashe banza. To daga can kafin ka zo ba mutum ya ruga ba. Koko sutura ana sa ta a gaba a tsakiya kuma, muna fahimta, a tsakiyar ka zaka sa sutura, sannan kuma in ka sa ta zaka sa ta kusa da inda goshinka zai kai ƙasa.
Wanda gwalgwadon espace inda zaka bari bai wuce irin kamar yadda ɗan akuya zai wucewa ba. To a nan ne manzo Allah ya ce kakka bari kowa ya shiga tsakaninka da sallarka. Yanzu an ce in mace ko jaki ko bakin kare suka bi gaban sallarka, sallarka ta lalace, kai kana can kuma baka sa sutura ba, in aka bi ta nan fa, ko ba haka nan ba ne ba. Allah ya sa mu cika da imani.
Ba ta ne bari.
Na'am.
Ba ko an fara sallah asuba ba kai ta ba.
Eh.
Kana iya yin ta bayan sallah.
Bayan sallah asuba ko ƙwarai da gaske, ya ce raka'atul fajr in ka zo bayan ana sallah asuba, dama abin da ke daidai sai ka bari bayan an yi da sallah sai ka yi ta. Amma ba daidai ba ne ba wai kai ka zo ka je can kai ta nasari kana kwana ka zo raka'ata, wai an tada sallah asuba hawa da take ta farilla, wai shi ya koma can sai yayi nafila da sauri sannan ya zo ya shigo cikin sahu. Wannan wace asara ce haka? Asara goma da gomiya tara. Allah ya tsare mu. Baka samu jami'in a farko ba, kuma waccan sallah da kai ta baka da lada, saboda manzo Allah ya ce idza qimatu salat fala salata illa maktuba. Bakin da aka tara iqama sallah to ba wata sallah sai ta farilla. Anan kaga masu nafila bakin da aka tara iqama ba fa nafila, ba ma a buƙata ka sallame, kawai ka tashi sallah an ta tashi daga aiki, ta yi expire. Wani so yake wai sai ya ida da sauri sannan ya zo ya bi liman. Ta yaya? Bakin da aka tada iqama baka da sallaha, yanzu ba nafila kake ba, iskanci kake yi. Ka san sai an yi haka mutane suke ganewa.
Kamar mutum da ya zo sallah asuba, kamar ya zo an dai kira sallah a salatu amma yana iya yin shi kafin a yi sallah ko kuma dai
Aha. Ban shi ba.
Shafi da idan mutum bai yi shi ba har lokacin sallah asuba ya to an kira sallah ba a fara yin sallah ba, yana iya yi shi ko kuma dai shi ke.
Eh. Yace idan mutum ya mance bai shafa'i da wuturi ba har an kira sallah asuba, kenan alfijir yake, to zai iya rama ko ba zai iya rama ba? Na karanta wannan bayani in ba na manta ba, qiyamu Ramadan, salatu tarawih da sallam da sauran fatoyi, amma na manta ma wace amsa ce akai. Akwai ma hadisi ko wanda ya sani sai ya bashi amsa. In kuma babu wanda ya sani sai a rubuta sai a bani kenan in ba na manta ba. Na
Kamar mutum ya shigo masallaci ya yi sai imam ya har za a tada sallah ne, amma bai yi ruku'i ba, yana iya ƙara sallar sa.
kai, ka ji wata tambaya ko? In ji wani ya ce ‘yan mai da ƙasa baya. Tahiyatul masjid sallah ce ta dole. Ai ko tahiya kake kana katsatsan yatsa, bakin da aka ce an tada iqama ba a ma buƙatar su, kawai tashi cika sahu shikenan, kawai wannan sallah an bushe ta babu ta. In ka yi nafila ka zo tun da wuri dan Konni. Ka san suna da alaka da adalawa, dole sai da haka. Allah ya sa mu cika da imani. Ga wani ba adare can sai harare na yake, iya wannan shine rabonka kawai. Koko. Kenan, na'am.
Malam, in kana nafila ka raka'a ta farko.
Ba aji, ko baka ci to ba.
Ya?
Ba aji.
Na'am.
Eh.
Cewa ne in ka raka'a ta farko ba ka yi da suka ta biyu ba. To kuma ka ƙara sallar farilla ya za
Ban sani ba. Ka ji ko? Kai wanga, ka yi ba adari adalci. Wannan ai ba adari ya kamata a ce haka. Ko kai ma nasu ne?
Yana da kwana.
A?
Yana cin tota haka.
A yana cin to tare da su. Subhanallah.
Malam.
Na'am.
Wai addu'o'in nan na sallame sallah wanda ba su mutum ya canza zama.
Mhm.
Ta faɗi ga malamai ne ko ya ne aka yi ni na ta faɗi wanda ba su.
Wani addu'o'i ne ba a so mutum ya canza zama?
Kamar sa Allah malama da mai wanda ƙarshen wanda a sallame ya sallah.
Eh.
Ai akwai addu'o'in da ake da za a Ana so mutum ya yi su kafin ya canza zama.
To kawo hadisin tukunna sai mu ci gaba in baka amsa.
Babu
A? To haka ɗauko hadisin.
Da akwai addu'o'in da ake wanda aka ce mutum sallah
Na sani, wai haka ka kawo hadisin.
A to yanzu su babu ne babu.
A a kai haka ce baka sani ba hukuncin ko ya sauka ga malamai koko. Koko, to yanzu sai ka kawo hukuncin sai mu ga ya sauka gare su ko bai sauka ba. Babu hukunci ai ba iya yin wani hukunci ko.
Ga amsa ta ku ta
Yanzu in ka kawo hadisi, in ka karanta hadisi, kai da kanka za ka fahimta kamar yadda na wannan ba adarar nan. Yanzu in hadisi ne, in kuma ba hadisi ba ne ba inda ka karanto to.
A malamai ne suka yi bayani.
To, ya ce hukuncin cewa in mutum ya sallame sallah ba duka addu'o'in ba ne ba.
Eh, dama wasu ne a yana su.
Wasu an so ne, an so in mutum ya sallame sallah ya yi astaghfirullah daga zaman shi, astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zul jalali wal ikram. Wasu suka ce daga nan in ya so sai ya sauya zama. To shine yake tambaya ya sabka akan malamai ko bai sabka ba akan su. Wanda akwai hadisi na Annabi sallallahu wanda shi ko manzo Allah in ya sallame sallah ya yake yi. A in manzo Allah ya sallame sallah ya yake?
Cewa yake kan yi.
To ya kenan? A yaya? Kenan hukunci ne wanda yake a an so an samu shari'ar magabata akan haka, amma shi manzo sallallahu alaihi wasallam in ya limanci ya sallame sallah yana juyawa sai ya fuskanci mutane. To ban san hukuncin in ya sauka kan malamai ko bai sauka ba. In kuma ka sauke musu babu laifi ko?
A tambaya ce nake ni wai.
A to. Allah ya shirye da mu. Kenan insha Allah ko a ƙara ba da sati 2 a ɗan huta ko?
Ba kan shi ake na ƙanana da
To a? Eh kenan na sallah ma a zo a ko?
Ba mutane.
A wannan ya zo koko? To kenan insha Allah ni ma ya za ni zo in karatu da sallah ba ni. A ba ni sai bayan sallah insha Allah. Kenan sai rana mai kewayewa ta bayan sallah insha Allah. Abinda muka karanta na dai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Allah ya gwada mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya kuma ya ba mu ikon kauce mata. Allah muna roƙonka ka rayar da mu ko ka ci gaba da rayar da mu akan tafarki na sunna annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma Allah muna roƙonka ka kashe mu akan sunna na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka ji kan uwayenmu da malamanmu wanda suka rasu, wanda kuma suke raye Allah ka sa su cika da imani, Allah ka raba su da kumiya duniya da lahira. Allah duk musulmin da ke fama da wani ciwo na rashin lahiya, ka san shi, ka san me ke damun shi, Allah ka kawo mishi sauƙi. Ya Allah duk musulmin da ke cikin kunci ko damuwa, Allah ka san shi, ka san yanayin da yake ciki, ya Allah ka kawo mishi sauƙi. Allah muna roƙonka ga layyi ta matso, wanda suke da hali ya Allah ka sa albarka a cikin abin da ka ba su kuma ka ƙara hore musu, wanda kuma ba su da ya Allah ka hore musu su yi layya. Allah muna roƙonka ka saukar da arziki da kwanciya hankali da zaman lahiya a wannan ƙasa tamu ta Nijar da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Ya Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka ƙasƙantar da kahurci da kahurai. Allah ka kashe bid'a kuma ka shirya da masu yin ta. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.